ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 47 a karatun littafin Sharhu Sunna na al'imam al-Hassan bin Ali al-Barbahari rahimahullah, kuma za mu karanta matsala ta 64, shafi na 171 kenan, da kuma matsala ta 65 insha Allah. Waɗannan matsaloli guda biyu suna ɗauke da bayani akan saukar ruwan sama da kuma cewar matattu sun ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce ƙalal mu'allif rahimahullah, mai littafi Allah Maɗaukaki ya masa rahama, ya ce wal imanu, wato wajibi ne musulmi ya yi imani bi anna kulli qatratin malakun. Wajibi ne musulmi ya yi imani da cewar kowane ɗigon ruwan sama a tare da shi akwai mala'ika. Ma'a kulli qatratin malakun, tare da kowane ɗigo na ruwan sama akwai mala'ika. Yanzilu minas sama'i, wanda ke saukar da shi daga sama, hatta ya ba'aha, har sai wannan mala'ika ya saukar da wannan ɗigo na ruwan sama, haithu amarahu Allahu azza wa jalla, wajen da Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya masa umarni ya saukar. Wajibi ne ka gaskanta ruwan sama da ke sauka ɗin nan mala'iku suke saukar da shi, kuma kowane ɗigo guda akwai mala'ika a tare da shi. Ba mala'ika guda ne yake saukar da ruwan saman gaba ɗaya ba, la, amma akwai mala'ika guda wanda yake ba su umarni. Kowane ɗigon ruwa yana tare da mala'ika. Ya sanya wannan a littafin aƙida saboda wajibi ne musulmi ya gaskanta. Wannan bayani ta al'imamul Barbahari ta samo asali daga tabi'ai. Akwai Alhassan bin Kutaiba al-Khuzai, akwai Alhassan al-Basari, Allah madaukake ya musu rahama, akan cewar inna Allah ta'ala wakkala bil qatri malakan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wakilta wa ruwan sama mala'ika wanda shi yake kulawa wato da saukar da wannan ruwan, wanda shine Mika'il alaihi salam. Akwai Jibril wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi aikin saukar da wahayi zuwa ga manzanni. Akwai Israfil wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wakilta masa busa a cikin ƙaho a lokacin da duniya ta zo ta. Idan ka duba tafsirin Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah, Ibn Jarir ya rasu a hijira ta 310, shekara 1132 kenan rabuwarsa da duniya, Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Idan ka dubi tafsirin Suratul Baqara aya ta 19, Ibn Jarir ya tabbatar da haka, yana cewa qad qila inna ma'a kulli qatratin min qatari matari malakan. Lallai Tabi'ai suna faɗin haka, kowane ɗigo na ruwan sama akwai mala'ika a tare da shi. Fala ya'dul malaku alladhi ismuhu ar-ra'du law kana ma'a as. Babu shakka akwai mala'ika wanda sunansa shine ar-ra'du, wanda yana tare da wato umarni da yake bayarwa ta wajen raba ruwan sama ɗin a sassan duniya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa umarni. Idza lam yakun masmu'an sautuhu an yakuna ka ba'd tilka al-mala'ika allati tanzilu ma'a al-qatri, ya'ni ila al-ardi. Waɗannan mala'iku kowanne da aikinsa, su suke saukar da ɗigo na ruwa idan za a yi ruwan sama zuwa ƙasa. Haka in ka duba tafsirin al-Imam Suyuti wanda ake kira Ad-Durrul Mansur, mujallar na 8 shafi na 600, ya kawo bayanin Alhakam bin Utaiba Alkindi, wanda shi ma yana cikin tabi'ai, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a suratul Hijiri aya ta 21: wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu wani abu face taskar wannan abin yana wajenmu. Duk abin da ka sani, wato akwai taskarsa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah bai saukar da komai face da akwai kima sananne. Duk abin da kaga Allah ya saukar a duniya akwai adadinsa da kuma waɗanda za su saukar da wannan. A ƙarƙashin tafsirin wannan aya, al-Imam Suyuti ya ɗauko bayanin wannan tabi'i da ake kiransa Al-Hakam bin Utaiba, ya ce wa balagana annahu yanzilu ma'al matari min al-mala'ika. Ruwan sama da ake gani yana sauka, kowane ɗigo yana tare da mala'ika. Malamin ya ce aksaru min adadi waladi Iblisa. Idan aka yi ruwa sau ɗaya, mala'ikun da suka yi hidima ga wannan ruwan adadinsu ya fi adadin ‘yan adam, wa waladi ya fi adadin aljanu, wa waladi Adam ya sannan kuma da adadin ‘yan adam baki ɗaya, mala'ikun da suka yi hidima ga wannan ruwan. Yana cewa kullu qatratin haisu taqa, kowane ɗigon ruwa yana tare da mala'ika, ya san ina zai sauke shi. Sannan kuma wa ma tumbitu, Allah ya riga ya rubuta wannan ɗigon ruwan wani irin tsiro ne zai fito a dalilinsa. Wa man yurzaqu dhalika nabat, sannan kuma wannan ɗigon ruwa idan ya fitar da tsiro, wace halitta ce za ta amfana da wannan tsiro har zuwa tashin kiyama. Allah ya riga ya rubuta. Wannan shine abin da Allah maɗaukaki ya ce wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Don haka yasa mala'ika Jibril yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Babu wani mala'ika a cikin mu face yana da muƙami sananne, yana da muƙami sananne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, wanda ya zo a suratul Safati aya ta 144 da 34. Don haka dukkan mala'ikun Allah suna da aiki da suke ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma za ka ce lokacin da ake saukar da ruwan sama ba ka ganin mala'iku. Wadhalika la tasilu ilaihi afhamul bashar. Halittar mala'ika ta saba ma tunanin ɗan adam. Fahimtarka ba za ta kai ka gane halittar mala'ika ba. Taksuru ulumuna, duk ilimin ɗan adam ya gaza kaiwa ya iya sanin tsarin halittar da Allah maɗaukake wa mala'ika, asalin halittarsa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Wa taksuru afhamuna an natasawwar ma hum alai. Duk tunanin da ɗan adam zai yi ba zai iya gano kaifiya na mala'ika ba, ba zai taɓa iyawa ba. Amma hakika an samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda Aisha ta ruwaito, Allah ya ƙara mata yarda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce khuliqatil mala'ikatu min nurin, su mala'iku an halicce su ne daga haske. Wa khuliqal jannu min marijin min narin wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum. Aljani an halicce shi daga wuta, Annabi Adam an halicce shi daga abin da Allah ya bayyana a cikin Alkur'ani, wanda hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabu Zuhudi, shine hadisi na 2996, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 458. Kuma akwai riwaya da aka samu daga Abdullahi bin Amrin, yana Musnadul Imam al-Bazzar hadisi na 2475, wanda shi ma ya tabbatar da Wannan hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa khuliqatil mala'ikatu min nurin. Idan ka dubi kitabur raddi alal jahmiya na Ibn Manda, Allah madaukake masa rahama. Haka masana tafsiri, musamman Ibn Kasir, a littafinsa Albidayatu wan Nihaya ya kawo magana a kai, wanda ya ɗauko bayanin tabi'ai, cikinsu akwai al'imamu Mujahid, Al-Hassan al-Basari wa gairu wahidin, sun tabbatar da wannan hadisi kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Haka ɗin ne, asalin halittar mala'ika daga haske ne. In ka dubi tafsirin al'imam al'alusi, yana fassara suratun wato inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa izan nujumun kadarat, suratu Takwir. Ƙarƙashin wannan ayan al-imam al-alusi ya ce inna li kulli shay'in malakan, ba ma ruwan sama ba, dukkan abin da ka sani akwai mala'ika a tare da shi, ba ma ruwan sama ba. Don haka maganar al-imam al-barbahari ya taƙaita ta nema, duk abin da ka sani akwai mala'ika a tare da shi. Wa inna kulla qatratin min qatratil matar yanzilu ma'aha malakun, kuma tabbas kowane ɗigo na ruwan sama mala'ika yake saukowa da ita, da wannan ɗigon. Wanda muna iya gane abubuwa guda biyu wanda ilimi ya tabbatar da haka. Na farko, mala'iku an halicce su da haske. Sannan hatta masana kimiyya sun tabbatar da cewa annuru lazimun li hayatin nabati, bayan da za a yi tsiro ya girma sai tare da haske, wanda masana kimiyya sun tabbatar da haka. Idan da za a yi shuka a hana wannan shukan, a hana haske isa gare shi, wannan shukan ba zai tashi ba. Ashe dole sai da haske kafin shukan zai fita. Ga kuma abin da manzon Allah ya faɗa mana, mala'iku halittarsu daga haske ne. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewar waɗannan mala'iku kowane da aikinsa da aka bashi. Daga cikinsu akwai wanda aikinsa shine ya sanya rai mahalittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga mala'ika halittarsa haske ne. Don haka al-Imam al-Alusi yake cewa hiya anwarun mujarrada qa'imatun bi nafsiha mudabbara bi iznillahi ta'ala. Wannan haske da yake isowa ga toho, wato ga tsiro, wannan hasken Allah subhanahu wa ta'ala shi yake sarrafa shi da umarninsa, wato ake samun mala'ika yake isowa ya sanya masa rai. Hafizatun iyaha wa hiya al-munammiya wal madiyya wal mauluda, wanda a dalilin haka tsiro yake girma. In ka koma ga masana kimiyya suna kiran shi photosynthesis, wanda shine baya da za a yi tsiro ya girma sai ya amfana da haske. Idan ya amfana da wannan haske, to sai tsiron ya girma. Wanda kaga kenan tabbas akwai aikin da mala'iku suke ma kowane tsiro. Kaga ilimi ya tabbatar da wannan. Don haka yasa malamai ke cewa ba ma ruwan sama kawai ba, babu wata halitta wacce mala'ika baya mata aiki, babu ita. In ka kwatanta da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, khuliqatil mala'ikatu min nurin, kaga hatta ta sashin halittun Allah Tabaraka wa ta'ala mala'iku suna hidima, kuma wanda ilimi ya tabbatar da wannan. Misali na biyu wanda ke nuna maka gaskiyar maganar manzon Allah, wato shine yanda muke amfani da wayoyinmu a yau. Wa yake ɗaukan maganarka kana magana a nan Najeriya da wani wanda ke Amurka? A sakan guda ya ɗauki maganar ya kai masa, kuna sadarwa, kuna magana take kamar yana gabanka. Wa yake wannan aiki? Na'am, za ka iya cewa ba mala'iku ba ne, saboda su Turawa abin da suka ƙaddara ba mala'ika ne yake wannan aikin ba, suna kiran shi wave motion. Wave motion wato shine idan aka samu iska, aka samu matsewar iska, to wannan iskar idan ta matse za a samu kadawar wave wanda shi ke ɗaukan sauti ya kai shi nesa, shi yake ɗaukan sura, ya zamanto ana wani abu a nan an ɗauki hotonsa an nuna ma mutanen da suke gabacin duniya ko yammaci. Kaga kenan wave motion shi ke tafiya da wannan. Sai ka tambaye shi menene ake nufi da wave motion, halittar Allah ce ko kuwa a'a, zai ce ma bai taba gani ba.
Har ma suna cewa wannan wave motion ɗin akwai gajeren zango, akwai matsakaicin zango, sannan akwai dogon zango. Haka ne ko? Sai ka dawo ga Alƙur'ani. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati, me ya ce? Rusula uli ajnihatin masna wa sulasa wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah ya gama komi. Ya za a yi kai magana a Abuja da wanda ke Amurka a minti, a sakan guda? Kai baka makanka tunani. Wa ya isa ya ɗauki wannan sauti ya kai shi wannan guri in ba mala'ika ba? Don haka mala'iku suna nan suna ta hidima, amma ba a gansu ba, kuma an gaskanta aikin da suke yi. Kaga mutane sun saki jiki suna maganganu daban-daban a waya, suna ɗauke-ɗauken surori a waya. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa inna alaikum lahafizun kiraman katibun ya'lamuna ma taf'alun. Allah ya gaya mana komi cikin Alƙur'ani, babu wani abin da Allah Maɗaukaki ya ɓoye mana, saboda mu tsare shi, mu kiyaye ranar haɗuwanmu da shi, ranar da mutum zai ga sirri. A lokacin ne mutum yake nadamar da ba ta da amfani. Allah ka tsare mu. Saboda haka dole ne musulmi ya gaskanta abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani da kuma abin da manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi. Wannan magana ba harsashe ba ne, ba ra'ayi ba ne. Misali a nan akwai littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya da ake kiransa Al-Jawabul Kafi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya rasu a hijira ta 751, shekarunsa 691 rabuwansa da duniya a yau. A shafi na 201 Ibn al-Qayyim ya ce idza sabata haza fama fi samawati wal ardi, babu wani guri da ke tsakanin sama da ƙasa, wa ma bainahuma min harakatil aflaki, motsi da taurari suke yi, wa shamsi wal qamari, tafiyar da rana take da tafiyar da wata take yi, wan nujumi da taurari, war riyahi da kadawar iska da Turawa suka ce ana ake samun wave motion, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziya, shekara 691 rabuwansa da duniya yake faɗin wannan. Iskar da take kaɗawan ita kanta, wasahabi ya ce da wato hadari da kaga yana tafiya, wal matari da ruwan sama, wan nabati da tsiro da yake fitowa, wa harakatil ajinna motsin jinjiri fi butuni ummahatiha a cikin uwayensu, fa innaha duka waɗannan biwasitatil mala'ika, mala'iku ke gudanar da su. Yanzu baka tunani, Bature ya duba ya ga duniyar tana shawagi, babu igiyan da ya riƙe ta, ita take tafiya a sararin samaniya, ba ta kan komi. Kuma tafiyar da take yin nan ba ta tafiyar da ɗan adam zai iya samun cutuwa a kansa, saboda haka ba ta gudun da waɗanda ke kanta za su halaka. Rana tana tafiya, wata na tafiya. Turawa sun yarda da wannan, suka ce gravitational force, wai akwai wani ƙarfi ne na gravity da yake riƙe su. Sai ka ce menene gravity? Wanda ƙarfi ne? Za a taɓa samun ƙarfi babu wanda ya samar da shi? Mala'ika. Mala'iku ke riƙe da sararin samaniya, da rana da wata da halittu da kake gani suna tafiya. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo hujjoji daga cikin Alqur'ani. Yace Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wan nazi'ati garqa wan nashitati nashta was sabihati sabha fasabiqati sabqa. Me ya ce gaba? Fal mudabbirati amra. Mala'iku masu shirya al'amura. Duk wani al'amari da kaga ya shiryu a duniya aikin mala'ika ne. Wannan maganar Allah Tabaraka wa ta'ala ne da kansa. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir, ya ce haka Abdullahi bin Mas'ud, sahabin manzon Allah, ya fassara Haka Abdullahi bin Abbas ya fassara, wanda shi ma sahabi ne. Haka nan al-Imamu Masruq, haka Sa'id ibn Jubair, haka Abu Salihin, haka Abu Buha, haka al-Imamu Suddi. Waɗannan sahabbai da tabi'ai suka ce waɗanda Allah ke magana a kansu a farkon Suratun Nazi'ati, al-mala'ika, mala'ikun Allah ne. Don haka mala'ika shi ke shirya al'amura. Idan ka dawo Suratu Zariyati, nan ma haka Allah ya rantsuwa: wa zariyati zarwan, falhamilati wiqran, ya ce faljariyati yusran. Nan kuma sai Allah ya ce falmuqassimati amra. Allah yana rantsuwa da waɗanda suke karkasa umarni a duniya. Suke karkasa umarni a duniya. Menene ake nufi da karkasa umarni? Ka ɗauki wani misali har yanzu da kwamfuta. Kwamfuta, waɗanda suke tsara kwamfuta, waɗanda ke rubuta application, ana kiransa computer programming. Idan suka tsara application, akwai abin da suke kiran shi command. Wannan command ɗin shi ke ba da kwamfutar umarni. Ita wannan kwamfuta sai ta zartar da wannan umarnin da shi mutum ya bayar. Kaga code ne, da ya sake wannan code ɗin, to kwamfuta za ta bi umarninsa. Ya za a yi kwamfuta ta bi umarni? Shi kansa bai sani ba, wanda ilimi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da ɗan adam, in ka haɗa wannan da wancan, shi kenan kaza zai faru. Hikima ce ta inda za ka iya ba mala'ikan Allah umarni kuma ya ɗauka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falmuqassimati amra, masu karkasa umarni a duniya. Don haka duk wani al'amari da kaga yana aukuwa, wallahi da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala mala'iku ke gudanar da shi. Saboda haka Ibn al-Qayyim ya ce kama dalla ala zalika, wannan idan ka dubi Alqur'ani, fi nususin min Alqur'ani was sunna, nassosin Alqur'ani da sunnar Manzon Allah, fi gairi maudi'in, ba wuri ɗaya ba, zaka taras da shi, zaka ga cewar dukkan wani motsi da ke faruwa a duniyan nan ta hanyar mala'ika ne. Sai Ibn al-Qayyim ya ce wal imanu bizalika, ka yarda da wannan, min tamamil imani bil mala'ika, yana daga cikon imani da mala'ika. In ma baka yarda da wannan ba, ka san akwai arkanul iman, rukunnan imanin nan, daga cikinsu akwai imani da mala'ika. In baka yarda da wannan ba, to imaninka da mala'ika bai ma cika ba, saboda dukkan su maganganun Allah ne tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani. Ibn al-Qayyim ya ce fa inna Allah wakkala bir rahimi mala'ika, Allah Tabaraka wa ta'ala ya wakiltawa mahaifa, akwai mala'ikan da yake mata aiki, mahaifa na mace. Akwai mala'ika wanda aikinsa shine kulawa da wannan mahaifan. Wa bil qatri mala'ika, ruwan sama da ke sauka kowane ɗigo akwai mala'ika da ke masa aiki. Wa bin nabati mala'ika, tsiro da ke fitowa shi ma akwai mala'ika da ke masa aiki. Wa bin riyahi mala'ika, iska da take kaɗawa ita ma akwai mala'ika da ke mata aiki. Wa bil aflaki wa shamsi wal qamari wan nujumi, taurari da suke sararin samaniya da rana da wata, duk akwai mala'iku da suke musu aiki. Wa wakala bi kulli abdin, kuma kowane ɗan adam Allah ya haɗa masa arba'atun minal mala'ika. Kowane ɗan adam yana da mala'iku huɗu, katibaini an yaminihi wa shimalihi. Akwai guda biyu waɗanda suke rubuta aikinsa, ɗaya ta dama ɗaya ta hagu. Wa hafizaini, sannan akwai guda biyu waɗanda suke tsare shi, min baini yadayhi wa min khalfihi. Ɗaya yana tsare ɗan adam ta gabansa, ɗaya kuma yana tsare ɗan adam ta bayansa. Wa wakkala mala'ika bi qabdi ruhihi, sannan idan ka gama rayuwarka akwai mala'ikan da zai karɓi ranka. Wa tajhiziha ila mustaqirriha fil jannati wan nar, bayan an karɓi ranka akwai mala'ikan da zai shirya wannan ran a kai shi imma ga aljanna ko kuma ga wuta. Allah ka tsare mu. Wa mala'ika bi musa'alatihi, sannan akwai mala'ika wanda zai mar tambaya, wa imtihanihi fi qabrihi, ya mar jarabawa a kwanciyar kabarinsa. Wa mala'ika bi ta'zibihi fi nari, akwai mala'ikan da aikinsa shine azabtar da ɗan adam a wuta, aw na'imihi fil janna, ko ya bashi ni'ima a gidan aljanna. Wa wakkala bil jimali mala'ika, duwatsun duniyan nan akwai mala'iku da ke kulawa da su, duka duwatsu da kake gani. Wa bis sahabi mala'ika, hadari Da gajimare duk suna da mala'ika da ke kora su, tasuquhu haisu umirat bihi, inda Allah ya yi umarni a kai wannan ruwa, to akwai mala'ika da ke kora wannan gajimaren ya kai shi. Wa bil qatri mala'ika, idan ruwan ya tashi saukowa, kowane ɗigo akwai mala'ika a tare da shi, tanzilu bi amrillahi bi qadarin ma'lumin. Mala'ikan zai saukar da kima sananne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa umarni, kama sha Allahu ta'ala. Wa wakkala mala'ika bi garsil janna, ita kanta aljanna akwai mala'ika da yake dashen itatuwanta, wa amali alatiha, da dukkan kayan aljanna akwai mala'iku da ke shirya su, wa furushiha, da wanda ke shimfiɗin aljanna, wal qiyama alaiha, da wanda ke tsaron aljanna kanta, wa mala'ika bin nari kazalik, haka nan wuta ita ma akwai mala'iku. Fa a'zamu jundullahi al mala'ika. Saboda haka Ibn al-Qayyim ya ce babu runduna daga cikin rundunonin Allah da suka kai mala'iku yawa. Babu rundunar da ta kai runduna ta mala'iku yawa a cikin halittun Allah. Wa lafzul malaki yushiru bi annahu rasulun, da an ce maka almalak da Larabci, ka san mai kai saƙo shine almalak. Mala'ika shine wanda ke kai saƙo na Allah Tabaraka wa ta'ala. Munfidhu, yani munaffidun gairihi wa laysa lahum min al-amri shay'un, wanda ya nuna ba wai su kansu ne suke aikata abin da suka ga dama ba, umarnin Allah suke aiki da shi. Balil amru kulluhu lillah, al'amari gaba ɗaya yana hannun Allah. Wa hum yudabbiruna al'amra wa yuqassimunahu bi amrillahi wa bi iznihi. Mala'iku su suke shirya al'amura, suna karkasawa, suna rarrabawa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya kawo maganar mala'ika Jibrilu wanda ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam a suratu Maryam aya ta 64, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika. Mala'ika Jibrilu ya ce ba ma sauka sai da umarnin Allah. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalika. Allah ya san gabanmu, ya san bayanmu. Wa ma kana rabbuka nasiya, Allah bai kasance mai mantuwa ba. Haka a suratul Najmi aya ta 26, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Babu mala'ikan da ke da damar yayi ceto sai da izinin Allah. Kaga ya nuna cewa mala'iku ba sa aiwatar da komai sai akan abu tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa musu. Allah ya yi rantsuwa da mala'iku a cikin Alƙur'ani, wasaffati saffa, fazzajirati zajra, fattaliyati zikira, suratu Safati aya ta farko zuwa ta uku. Hakanan suratul Mursalati, wal mursalati urfa, fal'asifati asfa, wan nashirati nashra, falfariqati farqa, falmulqiyati zikira, uzran aw nuzura. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa a farkon suratul Nazi'ati, wan nazi'ati garqa, wan nashitati nashta, har zuwa inda Allah madaukake ya ce fal mudabbirati amra. Wa qad zakarna ma'ana haza wa sirral iqsam bihi. Ibn al-Qayyim bayan yayi wannan magana mai tsawo sai ya ce ka nemi littafin da na rubuta musamman akan rantsuwar da Allah yayi a cikin Alqur'ani. Babu shakka yana da littafi da ake kira At-Tibyanu fi Aqsamil Qur'an. Littafi ne guda ɗaya ya rubuta shi akan rantsuwoyi da Allah ya yi a cikin Alkur'ani, mai hikimar rantsuwan, ya fassara waɗannan rantsuwoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Don haka maganar al-Imam al-Barbahari gaskiya ne, mala'iku su suke gudanar da al'amura a duniya, amma Allah ya tsara halittarsu ta inda ɗan adam ba zai iya ganin su ba. Sai dai Allah ya baka damar yanda za ka gane cewa lallai akwai wanda ke sarrafa al'amari ba kai ba ne. Domin ko ta wannan a ce za ka iya buga waya nan ka kama wani wata ƙasa ku yi magana da shi take, in mutum yana da hankali ya sani wannan ƙarfin ya fi ɗan adam. Akwai wani ƙarfi na musamman wanda ke gudanar da shi. Sannan gudanar wanda ke kasancewa, yanzu misali za ka samu mutanen da ke magana a minti guda, a sakan guda, sama da mutum biliyan guda suna magana, amma wani layi baya haɗuwa da wani layi. Suna maganan nan mala'iku na isarwa, Wanda waɗannan alamomi ne da suke gwada mana ikon Allah Tabaraka wa ta'ala a doron ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce dama zai nuna mana ayoyinsa hatta ta sashin gudanar rayuwarmu, tana yiwuwa ko za mu yi hankali. Allah ka sa mu gane. Wajibi ne mu gaskanta maganar Allah da ta manzonsa ko da iliminmu bai kai mun gane ba. Don haka maganar da al-Imam al-Barbahari ya faɗa a nan wajibi ne ka gaskanta. Yana daga cikin bayanin da malaman sunna suka yi a littafan aqida, kamar misali Ibn Qudama al-Maqdisi, shekararsa 822 rabuwansa da duniya a yau. Akwai littafinsa na aqida ana kiransa Lum'atul I'tiqad, shafi na 30, ya ce yajibul imanu bi kulli ma akhbara bihi an-nabiyyu. Wajibi ne a yi imani a gaskanta duk abin da manzon Allah ya ba da labarinsa. Wa sahha bihi naqlu, matuƙar labari hadisi ya inganta da wannan abin. Fi ma shahadnahu aw gaba anna, shin wannan abin mun iya ganin sa ko ba mu iya ganin shi ba? Idan dai annabi ya faɗa to mu gaskanta. Na'lamu annahu haqqun wa sidqun, mu san cewa maganar da annabi ya faɗa gaskiya ce. Wa sawa'un fi dhalika aqalnahu wa jahilnahu, shin mun iya hankaltar wannan abin ko kuma mun jahilce shi? Walam natli ala haqiqati ma'anahu, ko da ba mu gane haƙiƙanin ma'anar abin ba, idan dai musulunci ya faɗa to wajibi ne ka gaskanta. Haka in ka dubi Fathul Bari, mujalla na 11, shafin 342, Ibnu Hajar ya ce al-imanu bi umuril akhirah, imani da al'amura da suka shafi lahira da abubuwan da suka shafi gaibi, allaisa lil aqli fiha majalun, hankali ba shi da kafa da zai iya shiga wannan abin. Idan aka ce maka Allah ya halicci mala'ika daga haske, to ka daina ma tunani amfani da hankalinka wai za ka iya gane halittar mala'ika, ba za ka iya ba. Illa dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana Allah ya halicci mala'ika daga haske, sai mu gaskanta manzon Allah, mu bar al'amari ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala yu'taradu alaiha bi aqlin wala qiyasin, kada mutum ya kawo cikas ga hadisin manzon Allah, ya kawo cikas ga wata aya ta Alƙur'ani, ya ringa kwatance inda kaza ne ai da kaza ne, la, haramun ne. Shi musulmi bai kamata yi wannan ba. Wala adatin wa inna ma yu'khadhu bil qabul. Da an ce maka annabi ya ce, a matsayinka na musulmi sai ka ce sadaqa rasulullah, manzon Allah ya faɗi gaskiya. Wa yadkhulu tahta al-imani bil gaibi, wannan yana shiga ƙarƙashin imani da gaibi. Haka Ibn al-Usaymi na faɗa cikin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, yana mujallar na 2, shafi na 35, inna wazifatal mu'min wa hazihi qa'idatun yajibu an tubna alaiha aqidatuna. Wannan ƙa'ida ce da ya kamata duk musulmi ya gina aqidarsa a kanta. Duk musulmi wajibi ne, in dai ka karanta Alƙur'ani ka san imani da gaibi dole ne. Don haka dole ka gina aƙidarka a kanta. Fi ma warada min akhbaril gaibi, duk labari da ya iso mana game da abin da ido bai iya ganinsa, alqabulu wat taslim, mu karɓa, mu miƙa wuya, mu gaskanta abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Wa Allah yas'ala an kaifa wa lima, kada mutum yayi tambaya ta yaya kaza, don me kaza, la. Idan aka ce maka mala'ika ke saukar da ruwa, to kar ma ka fara amfani da hankali, gaskiya ne, ka bar al'amari ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa idan ka ɗauki Alƙur'ani ka buɗe shi, Allah ya riga ya san Alƙur'ani littafi ne na mutane da ke imani kaɗai. Don haka kana buɗe Alƙur'ani bayan Fatiha, Suratul Baƙara za ka samu ko? Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Kun ga wancan littafi babu ko shakka shiriya ce, amma ga masu kiyaye Allah. Su waye masu kiyaye Allah? Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana a kansu, ya ce allazina yu'minuna bil gaibi. Farko kenan ko? Waɗanda suke imani da abin da ba su gan shi ba. A farkon Alƙur'ani, kafin ma ka shiga littafin, Allah ya ce to ga masu mu amfana da littafin fa, waɗanda suke gaskanta maganar Allah, wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Sai Allah ya ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kaga wanda duk ya tabbata a wannan siffa to ya tsira. Don haka yasa duk malami daga cikin magabata da aka yi sai ya yi gargaɗi game da imani da gaibi, don duk mutumin da bai yi imani da gaibi ba, to babu shakka musuluncinsa bai inganta ba. Idan Allah ya faɗi abu, ka gaskanta. Alhafiz Ibn Rajab Alhambali ya rasu a hijira ta 795, shekararsa 647 rabuwansa da duniya. A Suratu Sad yana fassara wannan suran, ya ce man ashkala alaihi fahmu shay'in min dalika, idan har ka kasa fahimtar wani abu na Alƙur'ani ko na hadisin manzon Allah, washtabaha alai, al'amari ya rikice maka, to abin da ake so ka faɗa ma Allah ya riga ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. Baka gane wani abu na Alƙur'ani ba, a Suratu Ali Imran Allah Maɗaukaki ya faɗi abin da ya dace ka yi. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Fa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga alfitnati wa ibtiga ta'wilihi. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. Saboda haka masu zurfin ilimi cewa suke duka Alƙur'ani daga wajen Allah ne, sunnar Manzon Allah gaskiya ce, wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Don haka yasa a ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo addu'a ya koya mana, rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ibn Rajab ya ce fa akhbara anhum annahum indal mutashabihi amanna bihi kullum min indi rabbina, haza qawluhu. Masu hankali, masu imani, abin da ba su gane ba na musulunci ba sa tuhumar Allah, domin Allah baya kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala baya mantuwa, duk abin da Allah ya akwai hikima ciki. Don haka idan Allah ya gaya mana ya halicci mala'iku sai ya ɓoye halittar, ai duniya wurin jarabawa ne. Allah yana so ya sani za ka gaskanta ko a'a. Wanda ya gaskanta Allah makomarsa aljanna, wanda ya ƙaryata Allah Tabaraka wa ta'ala makomarsa wuta. Don haka za ka ga a rayuwarmu ta yau Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alamomi wanda dole ɗan adam ya gaskanta babu shakka akwai Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda hatta su kansu masana kimiyya sun san cewar a ƙirge muke, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana wannan li na tazakkara annana muraqabin, mu riƙa tuna cewa ana lura da mu, yanda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, mala'iku suna lura da mu. Lura da mu da ake yin nan, kowane mutum ɗaya fa an san inda yake, duk ɗan adam. Su kansu Turawa sun sani. Misali, idan ka ɗauki waya kana bugawa, wayan nan lambar akwai mai irinta a duniya? Kaga babu ko? To an samu shaida. Idan intanet ka ɗauka za ka amfani da shi, akwai IP address. IP address ɗin nan za a samu mai irin wannan adireshin in ba kai ba, ba zai yiwu ba. Hakanan kowane ɗan adam idanunsa daban ne. Saboda haka yasa wayoyi da ake a yanzu da ido ma sai ka buɗe waya, saboda idon wani ba zai iya buɗe wayarka ba, domin idon kuku biyu ba iri ɗaya ba ne. Sannan kuma kowane ɗan adam yana da abin da ake ce ma albasma, wanda shine thumbprint, zanen da ke yatsarsa daban ce. Don haka idan ka ɗauki wayarka da yatsarka za ka iya buɗe wayar wani, in ya dangwala yatsarsa ba za ta buɗe ba. Kaga Allah ya tabbatar muna nan a ƙirge, Allah ya san kowa, ya ba da alamar shi. Kuma baya ga wannan, kowane ɗan adam yana da warinsa, ta inda za ka gane, wato shine ta jami'an tsaro sun riga sun sani. Don haka yasa karnuka da ake amfani da su ta wajen kama masu laifuka, idan aka ɗauki hankicinka aka ba ma kare ya ji ƙamshin ko warin, to duk inda ka shiga ya gane, saboda wannan warin kai kaɗai kake da shi a duniya. Sannan kuma ƙwayar halittar kama ita kanta daban ce, wani bayi da ƙwayar halitta irin taka.
Kaga Turawa ma sun yadda kenan a kirge muke, a lissafe muke. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ranar tashin kiyama, yawma izin tuhaddisu akhbaraha, a wannan rana ƙasa za ta ba da labarinta. Baka isa ka ce ban je ba, saboda duk inda ka tafi akwai warinka a gurin, ya riga ya kama wurin, akwai shaida. Inda ka taɓa akwai thumbprint, idanunka inda ya kalla akwai alama. Saboda haka ɗan adam komai nashi a lissafe yake wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara. Don haka mun riga mun sani, wato rayuwarmu mu musulmai akan tsari yake wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Wajibi ne mu gaskanta wannan, mu gyara ayyukanmu saboda mu samu kyakkyawan ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana imani, Allah ya ƙarfafa mana gaskanta annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya tabbatar da kyakkyawar makoma gare mu a ranar tashin kiyama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Sai matsala ta 65, wato shafi na 172. قال المؤلف mai littafi rahimahullahu ya ce, wal imanu, kuma wajibi ne mu gaskanta, bi anna Rasulallah, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hina kallama ahlal qalibi, a lokacin da ya yi magana da mutanen da suke cikin rijiya, yawma Badrin, a ranar da aka yi yaƙin Badar, ai almushriki na, wato kafirai waɗanda aka zuba su a cikin rijiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da su. A lokacin da annabi ya magana da su, kanu yasma'una kalamahu, sun kasance suna jin maganar annabi sallallahu alaihi wasallam. Alqalib, kamar yadda ya zo a littafin, wato shi ita ce rijiya, rijiyar da ba a gina ta ba.
Ita ce ake kira alqalib. Ya zo a Lisanul Arab, mujallar na 12, shafin 170. Haka nan Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, juz'i na 17, shafin 207. Idan ba a gina rijiya ba, idan an tona rijiya, musamman ƙasar Larabawa tana da rairayi, saboda haka ana gina ta tun daga ƙasa har sama saboda kar ta ribka. To rijiyar da ba a gina ta ba ita ce ake kira alƙalib, tana iya rubkawa, don haka akan samu tana da faɗi ta ƙasa. Wato akwai dalilai akan maganar da al-Imam Barbahari ya faɗa. An samu hadisai daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan labari. Na farkonsu shine Abdullah bin Umar. Hadisin Abdullah bin Umar yana Sahihul Bukhari, babu ma ja'a fi azabil qabri. Abdullah bin Umar ya ce, ittala annabiyyu ala ahli alqalib. Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya leka kafirai da aka zuba a cikin rijiya bayan an gama yaƙin Badar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da su, ya ce, wajattum ma wa'ada rabbukum haqqa? Shin kun taras da abin da Allah ya muku alkawari gaskiya ne? Bayan an gama yaƙin Badar an kashe manyan kafirai. Da aka kashe manyan kafirai sai aka ɗiba aka zuba a wannan rijiya. Aka zuba su a wannan rijiya ba wai saboda binne su ba, sai dai saboda suturta, wato saboda kare al'umma daga ainihin ruɓewarsu ɗin zai iya cutar da mutane. Saboda aka yi sa idan aka gama yaƙi yana da kyau a binne gawayyaki hatta na kafirai, ba wai za a ba su ba ne kara zube, saboda a nan in an ba su masu rai ɗin su za su cutu, saboda za a samu yaɗuwar cuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka ɗebi waɗannan gawayyaki aka zuba a wannan rijiya. Bayan an zuba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya a bakin rijiyan, ya yi ma waɗannan kafirai tambaya, wajattum ma wa'ada rabbukum haqqa? Shin kun taras da abin da Allah ya muku alkawari ya tabbata gaskiya? Saboda ai kafiri bai yarda da maganar manzon Allah ba, amma bayan ya mutu ai zai ga gaskiya. Shine Annabi yake tambaya, yanzu kun ga gaskiyar ko ba ku ganta ba? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka sahabbai suka mar tambaya, a tad'u amwatan ya Rasulullahi, kana kiran matattu? Waɗannan sun mutu fa, amma kana kiran su? Sai manzon Allah ya ce, ma antum bi asma'a minhum, ko ba ku fi su jin magana ba. Manzon Allah yake gaya masa habbai, ku da kuke da rai ba ku fi su waɗannan matattun jin magana ba, walakin la yujibuna, sai dai ba za su iya ba da amsa ba. Akwai riwaya ta al-Imam Ahmad aka samu ta hadisin Nafi'u an Abdullah bin Umar akhbarahu annahu qala, ya ce ittala'a Rasulullahi ala ahli al-qalibi bi Badr. Bayan an gama yaƙin Badar an ɗebi gawayyaki aka zuba a wannan rijiya, sai manzon Allah ya leƙa rijiyar. Sun manadahum, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ya ahlal qalib, ya ku mutanen da ke cikin rijiya, hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqa? Shin kun taras da abin da Allah ya muku alkawari ya tabbata gaskiya? Qala nasu min ashabihi, sai wasu mutane daga cikin sahabbai suka ce, ya Rasulullah, atunadi nasan amwata? Ya Rasulullah, kana kiran mutane matattu? Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, ma antum bi asma'a lima qultu lahum, ku ɗin nan ba ku fi su jin abin da ni na faɗa musu ba. Wannan hadisi ta riwayar Abdullah bin Umar kenan. Na biyu akwai Anas bin Malik, shi ma ya ba da labari, wanda ya taho ta hadisin Qatada bin Di'ama, yana cewa zakara lana Anas bin Malik an Abi Talha. Anas ya ce Abu Talha, mijin mahaifiyarsa, Abu Talha al-Ansari, ya ba shi labari anna nabiyallahi amara yawma Badrin bi 24 rajulan min sanadidi Quraish. Bayan an gama yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni aka tara manyan kafiran Makka har mutum 24. Cikin ikon Allah, waɗannan manyan kafiran Makka duka sun rasa rayuwarsu a yaƙin Badar. Sai manzon Allah ya ce a tara gawayyakin, faquzifu fi tawiyyin min atwa'i Badrin, Aka jefa su a wata rijiya daga cikin rijiyoyin da suke yankin Badar, wurin da aka yi yaƙin. Wa kana idza zahara ala qaumin aqama bil arsati thalatha layali. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗabi'arsa ita ce idan aka yi yaƙi, manzon Allah ba zai bar wurin da aka yi yaƙin ba sai yayi kwana 3. Falamma kana bi Badrin al-yawm salis, bayan an gama yaƙin Badar a rana ta uku, amara bi rahilatihi, sai manzon Allah ya ce a kawo mara raƙumi. Fashudda alaiha rahluha, aka ɗauko wato siddi aka ɗora akan raƙumin. Summa masha wata bahu ashabuhu, manzon Allah ya kama tafiya sai sahabbai suna bin shi. Annabi bai gaya musu inda za shi ba. Wa qalu ma Nura yantaliqu illa li ba'd hajatihi. Sahabbai suka ce mu dai muna gani ko manzon Allah zai je bayan gari ya biya buƙata ne. Sahabbai suna tafi da shi hatta qama ala shafatin raki, sai ga manzon Allah ya tsaya a bakin wannan rijiyar. Lokacin da manzon Allah ya tsaya a bakin rijiyan, faja'ala yunadihim bi asma'ihim wa asma'i aba'ihim, sai manzon Allah yana kiransu, kowa ya hada da sunan baban shi, ya fulan bin fulan, ya fulan bin fulan, ya wani dan wane, ya wani dan wane. Bayan annabi ya kira sunayensu sai ya ce ayasurrukum annakum ata'tumullaha wa rasula. Sai manzo Allah ya ce yanzu halin da kuka samu kanku, kun fara nadamar ina ma a ce kun bi Allah da manzo ko ba ku fara ba? Kaga wanda ya gwada maka duk mutumin da ya saba ma Allah da manzon shi daga mutuwa yake fara nadama. Da zaran Allah ya karɓi ransa daga wannan lokaci yake nadama. Allah ka tsare mu. Sai manzo Allah ya ce fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, mu kam mun samu abin da Allah ya mana alkawari ya tabbata gaskiya. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, kuma haka kuka samu? Nan take sai Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, ma tukallimu min ajsadin la arwaha laha, yaya kake magana da mutanen da babu rai a tare da su? Sai manzon Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwar Muhammad ke hannunsa, ma antum bi asma'a lima aqulu minhu, ba ku fi su jin abin da ni nake faɗa ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah ya sa matattun sun ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine al-Imam Qatada ya ce ahyahumullah hatta asma'ahum qawlahu, Allah ya dawo ma waɗannan matattu da rayukansu har sai da suka ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan me yasa Allah ya dawo musu da rai? Tawbihan wa tasgiran wa naqima wa hasaratan wa nadama, saboda su yi nadama, saboda su ga takaici, saboda su yi da na sani da sun bi manzon Allah kafin mutuwarsu. Wannan hadisin na Anas yana Sahihul Bukhari, babu qatl Abi Jahal, babu qatl Abi Jahal, shine hadisi na 3757, kuma yana Sahihu Muslim, babu ardi maq'adil mayyit min aljannati aw an-nari alai, hadisi na 2875. Akwai riwaya ta Anas bin Malik, wato ta hadisin Sabitul Bunani, ya ce Anas ya ce inna Rasulullahi taraka qatla Badrin salasan. Bayan an yi yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale waɗanda aka kashe kafirai tsawon kwana 3 ba a taɓa gawayyakinsu ba. Sun ma'atahu, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gare su, faƙama alaihim fanadahum. A wannan riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya yi magana da su kafin ma a binne su, kafin a sa a rijiya. Manzon Allah yana kiransu ɗaya bayan ɗaya, ya Aba Jahal bin Hisham, ya Umayyata bin Khalaf, ya Uqbata bin Rabi'a, ya Shaibata bin Rabi'a. Manzon Allah ya ta kiran sunayensu mutum 24. Fanadahum alaysa qad wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, ashe ba ku taras da alkawarin da Allah ya muku a yanzu ya tabbata gaskiya ba? Fa inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, ni na taras da alkawarin da Allah ya min gaskiya ne. Fa sami'a Umar qaulan nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya ji maganar Annabi, shine sai Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, kaifa yasma'u wa anna yujibu wa qad jayyafu. Sayyidina Umar ya ce ta ya za a yi waɗannan mutane su ji maganar ka baya ga cewar sun mutu sun zama wato sun ma ruɓe.
Sai manzon Allah ya rantse masa ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ina maka rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, ma antum bi asma' lima aqulu minhu, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, walakinnahum la yaqdiruna an yujibu, illa dai ba su iya ba da amsa, ba za su iya amsa ba. Sun ma'amara bihim, bayan annabi ya yi magana da su, to sai ya ce a ɗebe su, fasuhibu, aka dinga jan gawayyakin su, fa'ulqu fi qalibi Badrin, ana jefawa a wannan rijiya na Badar din. Sannan akwai riwaya ta uku ta al-Imam Ahmad, hadisin Anas bin Malik. Sami'a ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam rasulullah min jawfil layl, wanda ya gwada cewar ba sau ɗaya annabi yayi wannan ba. Anas ya ce sahabbai sun ji muryar manzon Allah a cikin dare yana kiran waɗannan kafirai da aka jefa a rijiyar Badar, ya ahlal qalib, ya Utubata bin Rabi'a, ya Shaybata bin Rabi'a, ya Umayyata bin Khalaf, ya Aba Jahal bin Hisham, fa'addada man kana minhum fil qalib. Manzon Allah ya ƙirga kafiran da aka jefa a wannan rijiyar. Sannan sai ya ce, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa? Kun taras da abin da Allah ya muku alkawari ya tabbata gaskiya? Fa inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqa, ni na taras da alkawarin da Allah ya min gaskiya ne. Shine musulmai da suka zo sai suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, atunadi qauman qad jayyafu, kana kiran mutanen da sun riga sun rube bayan sun mutu? Sai manzon Allah ya ce, ma antum bi asma'a lima aqulu minhum, ba ku fi su jin irin abin da nake faɗa ba, walakinnahum la yastati'una an yujibu, sai dai ba za su iya ba da amsa ba. Wannan riwaya tana Sahihu Fiqh Sira, hadisi na 250. Mutum na uku da ya kawo hadisin shine Abdullahi bin Mas'ud, shi ma ya ba da labari. Mutum na huɗu shine Abdullahi bin Sidan, wanda ya ba da labarin babansa, wato shine Sidan Abu Abdullah, wanda sahabi ne. Ya ce a sharafan nabiyu ala ahlil qalib, shi ma ya ba da labari annabi sallallahu alaihi wasallam ya leƙa wannan rijiyar da aka zuba kafiran nan a ciki a yaƙin Badar. Ya ahlal qalibi, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa? Lokacin da manzon Allah ya musu tambaya, sai sahabbai suka ce, ya rasulullah, wa hal yasma'una, suna jin magana ne? Qala, sai manzon Allah ya ce, yasma'una kama tasma'una, suna ji kamar yadda kuke ji, walakin la yujibuna, sai dai ba za su iya ba da amsa ba. Mutum na biyar shine Sayyiduna Umar bin al-Khattabi. Waɗannan sahabbai duk sun ba da labarin maganar da manzon Allah ya yi da kafirai sallallahu alaihi wasallam bayan an gama yaƙin Badar, an zuba gawayyakinsu a cikin rijiya. In ka dubi sharhin waɗannan hadisai kamar Fathul Bari, mujallar na 7, shafin 350, Ibnu Hajar ya ce lam yanfarid Umar wa labnuhu bi hikayati zalika. Abdullahi bin Umar ya ba da labari, babansa Sayyiduna Umar bin al-Khattabi shi ya ma annabi tambaya, shi kansa ya ba da labari. Ba su kadai ba ne, ga kuma Abu Talha, mijin Ummu Sulaim, wato mahaifiyar Anas bin Malik, kama taqaddama. Ga riwaya da aka samu ta Abdullahi bin Mas'ud wanda tana littafin Al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani bi isnadin sahih, inji Ibn Hajar. Sannan ga hadisin Abdullahi bin Sidan. A riwaya ta Abdullahi bin Mas'ud, manzon Allah ya ce, walakinnahumul yawma la yujibun, suna jin magana ta, amma a yau ba za su iya ba da amsa ba. Wanda ta kawo wato cikas ga ainihin labarin ita ce Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ita Aisha tana cewa ba shakka annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an binne waɗannan matattu, amma abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine, wato su sun sani manzon Allah bai ce suna ji ba. Shine Ibnu Hajar ya ce an samu hadisi bi isnadin jayyidin an Aisha misla hadisi Abi Talha, wanda daga baya ita kanta Aisha ta dawo tana gaskanta labarin domin ba ta yaƙin Badar, ba ta je wurin ba. Shine abin da Ibn Hajar ya faɗa. Ita ma ta ba da labarin irin abin da manzon Allah ya faɗa kamar yadda waɗancan sahabbai suka ba da labari. Ma antum bi asma'a lima aqulu minhu. Hadisin ta yana al-Musnad al-Imam Ahmad bi isnadin hasan. Shine ya ce fa in kana mahfuzan fa ka'annaha raja'at anil inkari.
Kaga ya gwada cewa Aisha daga baya ita ma kanta ta gaskanta lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya yi waɗannan kafirai tambaya, kuma Annabi ya tabbatar da suna jin abin da yake faɗa musu a lokacin da aka zuba su a wannan rijiya. Don ita likauniha lam tashhad al-qissa, Aisha bata halarci yaƙin Badar ba, amma kaga Abu Talha yana yaƙin Badar, Sayyiduna Umar yana yaƙin Badar, ko da yake Anas bin Malik bai samu halartar yaƙin Badar ba don yana yaro a wannan lokaci. Abdullahi bin Umar shi ma bai halarci yaƙin Badar ba, amma waɗancan manyan sahabbai suna gurin. Anas ya ba da labari daga Abu Talha, wa Abu Talha shahida Badran. Abu Talha ko ya halarci yaƙin Badar. Saboda haka tunda an samu hadisai ingantattu daga manzon Allah, Annabi ya yi tambaya ga waɗannan kafirai da aka zuba a cikin rijiya, ko manzon Allah ya tabbatar da suna ji, to wajibi ne ga duk mai aƙidar sunna ya gaskanta abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shine abin da al-Imam al-Barbahari yake ishara a kai a littafin Majmu'u Fatawa, mujalla na 24, shafin 362. Malamin ya ce, na'am, yasma'ul mayyitu fil jumla. Ba wai waɗannan mutane ne kaɗai ba, ai hadisan manzon Allah da yawa sun mana ishara akan cewa mamaci yana iya jin magana. Misali, akwai hadisin al-Imam Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yasma'u khafqa ni'alihim hina yuwalluna anhu. Idan an binne mamaci, lokacin da aka juya ana tafiya, mamacin yana jin ƙaran takalman waɗanda ke komawa. Kaga ya gwada cewa mamaci yana jin magana, ba ma waɗancan da aka zuba a yaƙin a rijiya bayan yaƙin Badar kaɗai ba, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu magana. Ya ce annahu taraka qatla Badrin ya'ani salasan summa atahum, wanda hadisin da muka karanta, kaga ya gwada lallai mamaci yana iya jin magana. Lokacin da Sayyidina Umar ya ji hakan, yake tambayar manzon Allah, ya Rasulullahi, kaifa yasma'un wa anna yujibuna wa qad juyifu? Ta ya za a yi waɗannan matattu su baka amsa? Ta ya za a yi waɗannan matattu su ji maganarka bayan sun riga sun mutu har ma sun rube? Manzon Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa take hannunsa, ma anta bi asma' lima aqulu minhum. Kai Umar, baka fi waɗannan matattun jin abin da nake faɗa musu ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walakinnahum la yaqdiruna an yujibu, sai dai ba za su iya ba da amsa ba. Summa amara bihim fasuhibu, sannan manzon Allah ya umarni aka ringa jansu ana jefawa a wannan rijiya. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Umar. Bayan ya tabbatar da haka, malamin ya ce kuma in ka lura da addu'ar da ake yi idan an ziyarci makabarta, wanda yana Majmu'u Fatawa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masahabbai idan an je makabarta, ƙulu assalamu alaikum ahlad diyari, ku riƙa cewa assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku waɗanda ke waɗannan gidaje, minal mu'minina wal muslimin, kama daga muminai da kuma musulmai, wa inna insha Allah bikum lahiqun, wa yarhamullahu almustaqdimina minna wa minkum wal mustaakhirin, nas'alullaha lana wa lakum al'afiya, allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum, waghfir lana wa lahum. Kaga kalmar da mutum yake faɗa shine malamin ya ce fa hadha khitabul lahum. Idan ka je makabarta ka ce assalamu alaikum, ai magana kake da waɗanda ke wurin. Ka ce assalamu alaikum, aminci ya tabbata gare ku. Inda ba sa ji sai a ce aminci ya tabbata ga waɗanda ke binne a nan, amma ka ce aminci ya tabbata gare ku. Wa inna ma yukhatab man yasma'. Ai idan har ka ce aminci ya tabbata gare ku, kana magana da wanda ke jinka ne, wanda ya zo cikin riwaya ta Ibn Abdul Barri. Don haka wato abin da ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bayanin da ya zo cikin ta haƙiƙin da Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya yi littafin al-Imam Al-Alusi, wanda ake kira Al-Ayatul Bayyinati fi Adami Sama'il Amwati, shafi na 41. Asali al-adilla min al-kitabi was sunna wa aqwalu a'immatil Hanafiya wa ghairihim ala anna al-mauta la yasma'un. Asali idan mutum ya mutu bai jin magana, wannan shine ka'ida, wanda ya mutu baya ji. Wa anna hadha huwa al-asl.
Fa idza sabata annahum yasma'una fi ba'd al-ahwal, amma ba da'iman ba ne, akan samu wani yanayi wanda mamaci yana iya jin magana, kamar yadda ya zo cikin hadisin manzon Allah, idan an binne mamaci, idan an juya ana tafiya, yana jin ƙarar takalmansa. Ai ba wai wannan jin yana dawwama ba ne, iyakar wannan kaɗai ake buɗe mar, sannan sai a rufe mai. Don haka ba wai zai ci gaba da jin abubuwan da ke aukuwa ba ne. Aw anna ba'dahum sami'a fi waqtin ma, kama fi hadisil qalib. Labarin da ya zo cewa annabi ya yi magana da waɗannan kafirai da aka zuba a rijiya a yaƙin Badar, baya nuna cewar kowane kafiri aka yi masa magana zai ji. La, Allah ya sanar da waɗannan matattu saboda karama ga manzon Allah, saboda mu'jiza ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fala yanbaghi an yuj'ala zalika aslan. Saboda haka kada mutum ya ɗauka dan an ce annabi ya yi magana da matattu bayan an binne su, ya ɗauka ai matattu suna jin magana da'iman, ba haka ba ne. Mutum ya ce innal mauta yasma'un kama fa'ala ba'dhum, ya ce kalla, fa innaha qadaya juz'iyya la tushakkilu qa'ida kulliyya yu'aridu, ya'ni yu'aridu biha al-asl al-mazkur. Ba daidai ba ne mutum ya ɗauka a matsayin ƙa'ida ce duk wani wanda ya mutu yana jin maganganu, ba haka ba ne. Wato wannan Allah ya bayyana shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal al-haqqu annahu yajibu an tustafna minhu ala qa'idati istithna'i al-aqalli an min al-aksar. Idan aka ce ga wani abu da ya faru a zamanin manzon Allah, ya yi magana da matattu kuma annabi ya tabbatar da sun ji, kar ka ɗauka ya tabbata ƙa'ida mai zaman kansa. La. Kuma wannan yana fatawar lajna, yana mujallar na farko, shafi na 472. Al'aslu annal mauta umuman la yasma'una nida al-ahya'i min bani adam. Asali in mutum ya rasu, dan ka zo kana magana kana aikin banza ne, bai ji. Wannan shine asali. Wala du'a'ahum, in ka zo kana kiransa, wane taimake ni, ya riga ya mutu, ba zai iya taimaka maka ba. Me yasa? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani, aya ta 22 ta suratu Fatir: wama yastawi al-ahya'u wal amwatu inna Allaha yusmi'u man yasha'u wama anta bimusmi'in man fil qubur. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wama yastawi al-ahya'u wal amwat, rayayyu da matattu ba sa zama daidai. Kaga da jin haka ka sani idan mutum ya mutu, rayuwarsa ba daidai take da mai rai ba. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwatu inna Allaha yusmi'u man yasha'u, Allah yake sa wanda ya ga dama ya ji. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, Allah ya ce ma annabi, kai baka iya jiyar da wanda ke cikin kaburbura. To sai aya ta 80 ta suratul Namli: innaka la tusmi'ul mauta wala tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, kai baka iya jiyar da matattu, wala tusmi'us summa du'a, kuma ba za ka iya jiyar da kurma ya ji kira ba, idza wallaw mudbirina, idan sun juya baya. Wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim, kuma kai baka iya shiryar da makaho daga ainihin abin da ya bace masa. In tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun. Waɗannan ayoyi suke nuna cewar idan mutum ya rasu, to ka'ida ita ce baya jin magana. Idan ka ji hadisi ya ce mamaci ya ji kaza, to wannan wani yanayi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya takaita gare shi. Ba za a kaddara akan cewar da'iman wannan mamacin yana jin magana, wato kamar yadda rayayyu suke ji ba. Wanda wannan ya zo cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 24, shafi na 364. قد ثبت عنه في الصحيحين من غير وجه أنه كان يأمر بالسلام على أهل القبور. Misali, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ya ce idan an je makabarta, hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, idan an tafi makabarta to a yi sallama ga mamata. Wannan sallamar da za a yi musu, manzon Allah ya koyar da yadda za a yi. Mutane da yawa sukan tambayi wace irin addu'a ake wa mamata idan an tafi. Ba addu'ar da tafi daraja a kan ta manzon Allah. In ka riƙe wannan addu'a, kar ma ka ƙara, ta ishe ka.
Manzon Allah ya ce masahabbai, ƙulu, ku ce idan kun ziyarci kabari, ku ce assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minina wal muslimin. Amincin Allah ya tabbata gare ku, ya kuma abota waɗannan gidaje, kama daga muminai da kuma musulmai, don darajar waɗanda ke kwance a wurin ba ɗaya ba ce, wani mumini ne, wani kuma musulmi ne kawai. Idan an ce wa mutum musulmi, darajarsa ba ta kai ta mumini ba. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, kuma mu ma idan Allah ya yi nufi masu haɗuwa da ku ne. Manzon Allah ya ce ka faɗi wannan, sannan ka ce wa yarhamullahu almustaqdimina minna, Allah ka yi rahama ga waɗanda suka riga mu mutuwa, wa minkum, daga cikinmu da kuma cikinku, wal musta'khirina, da waɗanda aka jinkirta musu ba su riga sun mutu ba. Nas'alullaha lana wa lakumul afiya, muna roƙon Allah, muna roƙon muku Allah da mu kanmu, Allah Maɗaukaki ya ba mu wato kuɓuta daga dukkan abin da zai iya cutar da mu. Allahumma la tahrimna ajrahum, ya Allah kar ka haramta mana ladansu, wala taftinna ba'dahum, kuma kar ka jefa mana fitina a bayan mutuwarsu. Waghfir lana wa lahum, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta musu. Iyakar addu'a da zaka yi, tunda musamman annabi ya koyar da sahabbai ita wannan addu'a, kaga kenan babu wata addu'a da tafi dacewa a yi ta idan an je makabarta, in ma ziyara aka yi ko kuma an tafi makabartar za a shiga, wannan ita ce addu'a da tafi dacewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tafi makabarta yakan yi wannan addu'a ya juya kawai, ba ma sai ya shiga cikin makabartan ba dan ya gama. Idan kai wannan addu'a ta shafi dukkan wani mamaci da ke kwance a wannan makabarta ɗin. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yakan taho har kan kabari, babu laifi dan ka isa kabarin wani dan uwa za ka yi masa addu'a, amma dai wannan ita ce addu'a mafi dacewa wanda ya kamata a ce musulmi ya riƙe. Shine Ibnu Taymiyya ya ce wannan addu'ar ai ta nuna maka cewa mamatan suna ji, amma wani irin ji suke yi? Jin da suke yi ba irin namu ba ne. Allah yana ɗauka ya isar gare su ta hanyar mala'iku, akan kai musu saƙo, wane ya maka addu'a. Babu shakka Allah yana isarwa gare su, don haka yasa ya zama fa hadha khitabun lahum wa inna ma yukhatabu man yasma'. Magana kake yi, kaga kenan tamfar kana magana ne da wanda ke gabanka. Don haka in kayi wannan addu'a, Allah subhanahu wata'ala yana isarwa gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi kuma da yake cewa ma min rajulin yamurru bi qabri rajulin kana ya'rifuhu fi dunya, babu wani mutum da zai wuce kabarin wani mutum da ya riga ya san shi lokacin yana da rai, fa yusallimu alaihi, yayi sallama ga wannan mamaci. Dama ka san mutum kafin ya rasu, da ka zo wucewa sai ka yi ma wannan mamaci sallama. Manzon Allah ya ce illa raddallahu alaihi ruhahu, face sai Allah ya dawo masa da ransa, hatta ya rudda alaihi salam, har sai ya samu damar mayar maka da wannan sallama din. To idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, kar ka ɗauka ana dawo masa da rai irin namu na duniya. Rayuwar ba irin wannan bace, rayuwa ce ta barzahu. Saboda haka yanda take ba mu samu labari ba, ilimin gaibi ne, al'amari ne wanda ke ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a dawo masa da rai, kaga ya gwada cewar za a isar da wannan sallama zuwa gare shi, za a isar da wannan sallama zuwa gare shi har ya fahimci waye ya mar sallama, kuma har ma ya iya mayar da wannan sallama ɗin. Sannan akwai hadisin da ya zo cikin Sunan Abi Dawud cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, manzon Allah ya ce akthiru min salati alayya yawmal juma'a, ku yawaita min salati a ranakun juma'a. Babu shakka salati ga manzon Allah tana da falala a kowane lokaci, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a fi yawaita salati gare shi a ranakun juma'a. Wato mafi karanci a ce a rana ka yi salati ga manzon Allah sau 10 da safe, sau 10 da yamma. Wannan ya samu hadisi ingantacce daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ranar juma'a manzon Allah ya ce a yawaita salati, babu adadi, ka yawaita salati gare shi. Manzon Allah ya ce da yinin juma'a wa lailatul juma'a da kuma daren juma'a. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna salatakum ma'ruba alayya, salatoci da kuke yi duka ana nuna min, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ana nuna ma annabi kenan, annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanin wayamar salati, kamar yadda ya faɗa, ma'arubatun alayya, salatoci da kuke min ana nuna min su. Don haka in ka yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ana isar da wannan salati ga manzon Allah. A lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, sahabbai sun mar tambaya, ya Rasulallah, wa kaifa tu'radu salatuna alayka? Ta yaya za a nuna maka salatoci da muke maka? Wa qad aramta, ya'ani sirta ramima, ka riga ka rududduge, wato ka rube, ka rududduge. Sahabbai ba san cewa ba hakan ba ne. Sai manzon Allah ya ce, inna Allah ta'ala harrama alal ardi an ta'kula luhumal anbiya'i. Allah ya haramta ma ƙasa ta ci naman jikin annabawansa. Duk da cewar akwai fahimtar da malamai suke, wato narkewar ƙashin shine ake, wato annabawa ba su yi, ba rubewan gangan jikin ba, saboda an samu labari Annabi Yusuf alaihi salam ya rube, amma ƙasusuwansa aka ɗiba lokacin da Banu Isra'ila za su bar Masar, lokacin da za a yi ƙaura, ya zamanto an ɗauki an tone kabarin Annabi Yusuf alaihi salam, wanda ke nuna cewar annabawa sukan ruɓe amma ƙasusuwansu ba sa rudiddigewa. Amma wannan hadisi manzon Allah ya ce ƙasa ba ta cin naman jikin annabawan Allah. Saboda haka manzon Allah yana nan yanda yake. Kaga manzon Allah sai ya gyara musu magana, suna cewa ko annabi ya ruɓe, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Kuma abin mamaki, bayan rasuwar manzon Allah, rasuwar sayyidina Abubakar As-Siddiq, Sayyidina Umar, bayan lokaci mai tsawo an taɓa samun ambaliyar ruwa wanda ya rusa ainihin wato kagon da aka kewaye kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Umar da sayyidina Abubakar. Sai ga kafafun wani sun fito. Kaga fa bayan shekaru masu yawa, ba ma kusa ba, bayan zamanin Sayyidina Umar da dadewa, sai gashi kafafun wasu sun fito. Lokacin hankalin mutanen Madina ya tashi. Saboda haka sai aka samu jikokin Sayyidina Umar suna zuwa suka ce, kai, wannan kafar ta yi kama da irin tamu, wannan kafar ta kakanmu ce. Kaga ba ma ta manzon Allah ba, shi kansa Sayyidina Umar bai rube ba. Don haka ba abin mamaki ba ne idan aka ce ma manzon Allah yana nan yanda yake. Bare gashi hadisi ya tabbata daga bakinsa, manzon Allah ya ce Allah ya haramta ma ƙasa ta ci jikin annabawan Allah. Akwai riwaya da ta zo da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah wakkala bi qabri mala'ika, Allah ya wakilta ma kabari na wasu mala'iku, yuballiguni. Kaga ba mala'ika ɗaya ba ne, akwai mala'iku da aikin su kenan. Waɗannan mala'iku Allah ya ba su aiki. Aikin shine yuballiguni an ummati salama, su riƙa isar min da sallamar da al'ummata take min. Don haka yasa idan mutum zai tafi Madina ka ce ga sako ya isar da sallama ga annabi, shirme ne. Duk inda kake yanzu a masallacin nan, idan kai salati ga manzon Allah, mala'ika na nan aikinsa ne ya ɗauki wannan sallama da kai wa manzon Allah ya isar gare shi. Direct, ba sai ka tura wani ya tafi Madina ya kai sallama ka ba ko ya kai salatin ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata daraja ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya ware masa mala'iku waɗanda suke mar aiki. Duk inda kai salati, kai sallama ga annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan mala'iku za su ɗauki wannan sallama su isar da ita zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce fa hadhihi nusus wa amsaluha tubayyinu anna al-mayyita yasma'u fil jumla kalam al-hayy. Waɗannan hadisai da muka karanta a dunkule suna nuna cewar akwai yanayi wanda mamaci yana iya jin maganan rayayye. Wala yajibu an yakuna sam'u lahu da'iman. Amma wannan baya nuna cewa a ko da yaushe mamaci yana jin wannan magana, kamar yadda manzon Allah yake cewa akwai mala'ika musamman wanda ke ɗaukan magana yana isarwa gare shi. Kaga ya gwada cewar rayuwar da manzon Allah yake yi ba irin tamu bace. Ko da ya ce ana isar da wannan sallama ana nuna mar, ai kaga ba irin rayuwa da muke ciki ba ne. Mutane miliyoyi da suke wa manzon Allah salati a kowace rana suna da yawa.
A ce ana nuna wannan salati ga annabi, kaga ba rayuwa ce irin ta duniya ba. Wannan wata rayuwa ce ta musamman mai cike da daraja da karimci wanda Allah ya ba wa annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka qad yasma'u fi halin duna halin, mamaci yana iya jin magana a wani yanayi ba dukkan yanayi ba. Don haka ba abin mamaki ba ne idan ka yi sallama ga mamata, Allah ya ɗauki wannan sallama ya isar gare su a duk inda suke, tunda mala'iku suna nan suna isar da ayyuka. Ba ka gani a yanzu za ka ɗauki waya ka buga duk inda mutum yake a duniya kuma waya ta isa, bare a ce ka yi sallama ga mamaci ko ka yi salati ga manzon Allah. Ai duk inda manzon Allah yake, wannan salati Allah Maɗaukaki zai ɗauka ya isar gare shi, tamfar ya je. Wa haza, to da Allah Maɗaukaki ya ce innaka la tusmi'ul mauta, Allah ya ce ma annabi kai baka iya jiyar da matattu su ji abin da kake faɗa musu. Wannan sam'ul qabuli wal imtisal ana nufin kai ba za ka iya sa matattu su karɓi wato ainihin maganarka su bi umarninka ba, wanda misali ne da Allah Maɗaukaki yake da rayuwar kafiri. Shi kafiri kamar matacce ne, allazi la yastajibu liman da'ahu. Shi kafiri ko ka kira shi, Allah yana gaya ma annabi komai iliminka, duk yadda ka kware wajen da'awa, in ka kira kafiri sai Allah ya ga dama zai shiryu. Shine ma'anar innaka la tusmi'ul mauta, kai baka iya jiyar da matattu su ɗau magana, domin kafiri matacce ne. Saboda haka duk wa'azin da za ka yi wa kafirai ba za ka iya sa su musulunta ba sai fa idan Allah ya ga dama akan za su musulunta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Liman yana da sanarwar da zai gabatar? Eh? Okay, sai bayan sallah. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.